Hukumomin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar sun kaddamar da kashi na biyu na dawo da sojoji da sauran jami'an tsaron da suka ritaya bakin aiki domin bayar da tasu gudunmawa don samar da tsaro a ƙasar. Tun a shekarar 2022 ne gwamnatin ta gabatar da kaddamar da wannan, watan gwamnatin da ta gabata ta kaddamar da wannan shiri, lura da yadda ayyukan ta'addanci suka addabi ƙasar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Shi dai wannan shiri ne da ya tanadi dawo da sojojin da suka yi ritaya daga bakin aiki domin taimakawa ƙasa wajen tabbatar da tsare rayuka da kuma dukiyar al'umma, kamar da yadda sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Janar Sani Isa Kashe ke cewa.
L'objectif de cette réserve, c'est de soulager les unités actives.
Manufar wannan tsari na ɗaukar sojojin da suka yi ritaya don dawo da su bakin aiki shine taimakawa waɗanda ke bakin aiki don tunkarar ƙalubalen da ke gabansu, ko kuma wasu ayyuka na musamman da tsoffin sojojin ke da ƙwarewa a kansu. Mun ɗauki matakin ne lura da cewa rashin kwanciyar hankali da ayyuka sun yi wa sojojin da ke kan aiki yawa.
Cette réserve vient à point nommé.
Wannan dai shine karo na biyu da gwamnatin Nijar ke kaddamar da wannan shirin, kuma wasu sojoji da jandarmomin da suka yi ritaya amma kuma suka dawo da aniyar komawa bakin daga sun bayyana cewa a shirye suke domin gudanar da wannan aiki a yanzu.
Sunana Foli Adam Marcelin, tsohon jandarma ne. Wannan abun mun yi murna, mun yi farin ciki, an darajarta mu ne.
Sunana Suleiman Gagara ake ce mini. Nan da muke duka mu 'yan ƙasa ne, muna jin ciwon ƙasa.
Ƙaddamar da wannan shirin na zuwa ne daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin fararen hula ke yin kira ga mahukuntan ƙasar da su ƙara ɗaukan matakan ƙarawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, musamman a yammacin ƙasar inda a yanzu matsalar tafi ƙamari.
Farashin man fetur a Kamaru ya karu da kashi 12 cikin 100, inda a yanzu ya koma sefa 840 akan kowace lita guda, yayin da farashin diesel ya koma sefa 828 kan kowace lita. Tun ranar Juma'a da ta gabata gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙara farashin mai, biyo bayan matakin da ta ɗauka na rage yawan kuɗaɗen da take warewa don biyan tallafin sassauta farashin. Mun tattauna da Bala Audu Muminu, mazaunin babban birnin Kamaru wato Yawunde, kan halin da mutane ke ciki sakamakon wannan ƙari. Ga abin da ya shaida mana.
To wannan tsarin da aka samu, mutane kam hankalinsu ya tashi saboda wato kuɗin macoyi biyu ya ƙaru a yanzu a tafiyar da muke kenan. Kuma kun san cewa yanzu rayuwa kam ta yi wuya. To haka nan gaba zuwa kuɗin abinci zai ƙaru. Domin yayin da aka ƙara kuɗin mai, duk abin da wato mai ya kunsa kamar su kai kawo, ɗauko abinci da sauransu, duk yana ƙaruwa. To yanzu al'umman Kamaru suna cikin shiga wato munanan halaye game da wato waɗannan abubuwa. Amma sai dai wato shugaban ƙasa wato ya ciza amma ya hura, ya bayar da hannun dama ya karɓa da hannun hagu. Wato albashin ma'aikatan gwamnati an ɗan ƙara shi shi ma kaɗan.
Bala Audu Mumuni kenan, mazaunin babban birnin Kamaru watan Yawunde. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Jami'an tsaro a Senegal sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa wani gangami na 'yan adawa da ke gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar dokokin ƙasar a yau Litinin, gabanin fara muhawara kan ɗage zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wannan wata na Fabrairu. Ga rahoton Abdulkadir Kiyawa.
Bayan da jami'an tsaron suka tarwatsa masu zanga-zangar, an ji wasunsu da dama suna cewa Macky Sall ɗan mulkin mallaka. Ƙasar Senegal dai na fama da rikicin siyasa tun bayan da shugaban ƙasar ya sanar da jinkirta zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki, sa'o'i kaɗan kafin a fara yaƙin neman zaɓe a hukumance. Shugabannin 'yan adawar dai sun yi Allah wadai da matakin, suna masu cewa wani salo ne na kawo tasgaro ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa da safiyar Litinin ɗin nan ne aka katse hanyoyin sadarwa a wasu gundumomi na Dakar, babban birnin ƙasar. 'Yan adawar dai sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar dokokin ƙasar. Nura Lawali, wani ɗan ƙasar ta Senegal ne, ya yi wa sashen Hausa na RFI ƙarin bayani game da halin da ake ciki a yanzu.
Wani zirga-zirga da harkar kasuwanci duka ya rage, saboda mutane suna jin tsoron su tafi su buɗe shagunan su koko su baza kayan su, da kuma masu zirga-zirga motoci haka duka kowanne na ɗarɗar saboda zanga-zangar da ake ciki yanzu. Gaskiya ana kone-kone, ana bige-bige da sauransu. Shi yasa gaskiya zarganiya da wani hada-hada da sauransu duka ya ɗan ja baya kaɗan.
Wannan dai shi ne karan farko da aka ɗage zaɓen shugaban ƙasa a Senegal tun bayan da aka sami 'yancin kai a shekarar 1963.
A Afirka ta Kudu, kamfanonin haƙar ma'adinai sun shiga tattaunawa da ma'aikata biyo bayan sanarwar daga hukumar kula da ma'adinai na ta ƙasar, watan sanarwa daga hukumar kula da ma'adinai na ƙasar na shirin sake fasalin masana'antunta. Hakan zai kai ga rage ma'aikata da dama a wannan ƙasa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
A Afirka ta Kudu, hukumar kula da ma'adinai ta ƙasar a wata sanarwa da ta fitar a yau tana mai jaddada cewa ta kama hanyar sake fasalin masana'antun rukunin karafa na wannan kasa, wato PGM, tsarin da kan iya kawo raguwar guraben ayyuka yi kama daga 4,000 zuwa 7,000. Ma'aikatan haƙar ma'adinan rukunin karafa da samun wannan labari suka zabura shiga tattaunawa dangane da wannan tsari da ya shafi fatun sake fasali, wanda ake kyauta zaton za su kai ga kawo ƙarshen cire abubuwan da ba su da amfani sakamakon faɗuwar farashin kayayyaki da tsadarsu, kamar yadda tawagar hukumar kula da ma'adanai ta ƙasar ta sanar a farkon taron zuba jari a Indaba na Afirka ta Kudu a birnin Cape Town. Hukumar kula da ma'adanai ta ce ɓangaren wanda ya dogara ne kan masu kera motoci da ke amfani da karafa don daƙile hayaki da ke cikin injinan mai, sashen da ke fuskantar rashin tabbas yayin da duniya ke ƙoƙarin samun makamashi mai tsafta a fannin sufuri. A kasuwannin duniya an so fuskantar faduwar farashin wasu daga cikin makamashi irin su palladium da platinum, wanda farashin su yanzu haka ya faɗi da kashi 40 cikin 100 da kuma 15 cikin 100 a shekarar da ta gabata.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Saudi Arabia a ci gaba da ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya don ƙoƙarin cimma samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Wannan shine karo na biyar da Blinken ke irin wannan ziyara tun bayan barkewar rikicin. Kuma bayan ganawa da mahukuntan Saudiya, ana sa ran zai ziyarci ƙasashen Masar, Qatar da kuma Isra'ila. Kafin bulaguran nasa, Blinken ya sha alwashin gaggauta samar da mafita ga fararen hula a Gaza, biyo bayan korafe-korafen ƙungiyoyin bayar da agaji game da yadda yaƙin ke dakatar da ayyukansu. Akwai dai kwarin gwiwar samun nasarar kulla yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin ɓangarorin biyu yayin wannan ziyara tasa, wadda ke zuwa daidai lokacin da ƙasashe ke ƙara jaddada tsarin samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. To sai dai kuma ko a yau da Blinken ke wannan ziyara, Isra'ila bata daga kafa kan lugudan wutar da take yi a Gaza ba, inda bayanai ke cewa fararen hula 128 ne suka mutu a yau kaɗai, mafi yawa daga cikin su mata da ƙananan yara.
Mazauna Paris sun kada kuri'ar amincewa da dokar ƙara yawan kuɗin faka motoci da ninki uku a wuraren da aka tanaji yin haka, matakin da ofishin magajin garin babban birnin ƙasar ya ce zai taimaka wajen rage gurɓatar iska da ke ta'azzara ɗumamar yanayi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto a kai.
Kashi 54.55 na adadin mutanen da suka kada kuri'ar ne suka amince da kudurin dokar da ke neman yanka sabon adadin kuɗin da za a riƙa caza kan motoci ƙirar SUV da suka fi fitar da gurɓatacciyar iska. Sai dai an samu ƙarancin fitar da jama'a ƙwarai wajen zaɓen na jin ra'ayi, domin kuwa mutane 78,000 da ɗoriya ne kawai suka kada kuri'unsu daga cikin jimillar mazauna birnin Paris sama da miliyan 1 da suka cancanci bayyana ra'ayinsu. A halin yanzu dai duk wani mai mota kirar SUV mai amfani da man fetur da ke da nauyin tan 1.6 ko kuma motar mai amfani da lantarki da ke da nauyin tan 2 zai riƙa biyan dala 19 duk bayan sa'a guda kan ajiye su da zai yi zuwa kowane tsawon lokaci a birnin Paris. Wannan mataki da mahukuntan birnin na Paris suka ɗauka na zuwa ne bayan wani rahoton ƙwararru da ya bayyana cewar motoci ƙirar SUV akalla miliyan 33 da suke kara kaina a titunan sassan duniya sun fitar da gurɓatacciyar iskar da yawanta ya kai kimanin tan biliyan 1 a shekarar 2022.
To a gaida Nura Ado Suleiman. To labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. To.
Madalla, yanzu lokaci ne labarin wasanni ga Kamis Sale. Barka da zuwa.
Michael Kuduson, barka da wannan lokaci.
Ka lalle kadi kenan.
To, bari mu leƙo mu ga abubuwan da ke faruwa. Kasan tun bayan faruwar wannan gasa ta AFCON a wannan karan akwai masu horarwa da dama da suka rasa ayyukansu a wato sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani da tawagogin da suke jagoranta suke yi a wannan gasa. Na baya bayanan dai a yanzu shine mai horas da tawagar ƙasar Masar, wanda shi ma ya rasa aikinsa, inda ma hukumar kula da ƙwallon kafar ƙasar ta bayyana cewa da shi da baki ɗaya masu taimaka masa ta sallame su daga aiki. Kasan ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin ya kwashe tsawon shekara 2 yana jagorantar tawagar ta ƙasar Masar, inda suka buga wasanni da dama, amma kuma kawo yanzu za a iya cewa ba su yi nasara a abin da fatan da suke da shi ba.
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To, kawo yanzu dai tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ahly Muhammad Yusuf ne aka baiwa riƙon ƙwaryar tawagar a wannan karan, inda kuma ake ganin cewa za ta ita hukumar ta ce tana fatan daina yin amfani da masu horaswa 'yan ƙasashen waje wajen jagorancinta, za ta rinka amfani da masu horaswa na cikin gida a yanzu kenan. To, za mu jira mu ga yadda za ta kaya, ko kuma a nan gaba ma za mu kawo jerin masu horaswa da aka sallama daga ita wannan gasa.
Kuma kasan suna da zakakuran 'yan wasa, tsaffin 'yan wasa da za su iya musu
suna da su jagoranci haka. To, kasan ita dai tawagar ta shiga wannan gasa ne da fatan lashe gasar a karo na takwas, ganin yadda rabon da ta lashe wannan gasa tun shekarar 2010, lokacin shekara guda gabanin Muhammad Salah ya fara dukawa ƙasarsa a ƙwallon ƙafa. To, amma kuma wannan fata bata yiwu ba. Harkan nema ya sa a makon da ya gabata, bayan da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fidda tawagar, ya sanya hukumar kula da ƙwallon kafar ƙasar ta baiwa al'ummar ƙasar haƙuri sakamakon rashin cimma gaci a abin da suka yi fata. To, daga nan kuwa sai mai horar tawagar ƙasar Afirka ta Kudu Hugo Broos da yake bayyana cewa a shirye tawagarsa take na ganin cewa ta lallasa Najeriya a wasan da za su yi idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa. To, ita dai tawagar ta Bafana Bafana za ta barje gumi ne da Super Eagles a ranar Laraba, kuma ta samu nasarar kaiwa wannan matakin ne bayan nasarar da ta yi a wasan da suka buga da wato a wasan da ta buga na rana Asabar, wanda hakan ya bata damar kaiwa ga wannan mataki kawo yanzu. To, amma kasan tawagar ta Super Eagles dai tana da tarihin gaske a wannan karawa, ko in ce a wannan gasa baki ma ɗaya. To, amma ya ce dai shi mai horarwan ɗan asalin ƙasar Belgium ya ce duk abin da ma ya kamata za su yi wajen ganin sun sama nasara, domin idan baka manta ba, a shekarar 2017 shine ya jagoranci tawagar ƙasar Kamaru wajen lashe gasar ta AFCON da aka yi. To, shine yake cewa wataƙila za su samu nasarar lashe wannan wasa, domin 'yan wasan na cike da kwaɗayin ganin sun buga wasan ƙarshe da za a yi a ranar Asabar
mai zuwa. Tarihi ya maimaita kansa a wancan ɓangaren.
To, wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Stanley Nwabali yake bayyana cewa wasan nasu na ranar Laraba wasa ne fa mai muhimmanci.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Kamis Sali. To, yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridun sassan duniya tare da Zainab Ibrahim.
To Michael Kuduson, barka da wannan lokaci. Bari mu ɗauko labarin daga tarayyar Najeriya da jaridar Punch. Ta ruwaito cibiyar inganta tsaro a makarantu da haɗin gwiwar jami'an tsaron Civil Defense sun sanar da shirin horas da jami'an sa kai haɗe da malamai daga makarantun firamare da na sakandare akalla 821 a sassan ƙasar kan abubuwan da suka shafi tsaro. Jaridar ta ce tuni aka jibge jami'an Civil Defense da sauran jami'an tsaron ƙasar da suka samu horo ta musamman a unguwanni da dama a cikin ƙasar domin samar da kariya tare da inganta tsaro. Michael, kasan a baya-bayan nan an yi ta fama da matsalolin 'yan ta'adda da na masu garkuwa da mutane, babu kamar a makarantu da ɓata gari ke awon gaba da ɗalibai da kuma malamansu. To da wannan muka ɗauko jaridar New Era da ake wallafawa a Namibia. Ta ruwaito cewa sabon shugaban ƙasar Nangolo Mbumba da aka zaɓa bayan mutuwar wanda ya gabace shi Hage Geingob ya ce zai ƙarasa wa'adin ubangidansa ne kawai ba tare da neman ci gaba da gudanar da mulkin ƙasar ba. To Mbumba ya yi wannan sanarwa ne bayan rantsar da shi a jiya Lahadi A matsayin shugaba na huɗu da zai mulki ƙasar ta Namibia, inda ya ce ba zai halarci zaɓe mai zuwa ba, saboda haka kada al'ummar ƙasar su sare. To Michael, da wannan zamu leƙa Pakistan da jaridar Dawn ta ruwaito cewa a yayin da rikice-rikice ke ci gaba da ta'azzara gabanin babban zaɓen ƙasar da zai gudana a cikin makon nan, rundunar 'yan sandan Pakistan ta sanar da mutuwar aƙalla jami'anta 10, yayin da ta ce wasu shida sun jikkata a wani sabon hari da mayaka suka kai ofishin 'yan sanda da ke arewa maso yammacin ƙasar. Jaridar Dawn ta ce wani jami'in ɗan sanda daga lardin Khyber Pakhtunkhwa ya ce maharin sun farwa ofishin nasu ne da sanyin safiyar jiya Lahadi, inda suka buɗe wuta a cikin ginin sannan suka jefa musu bam, abin da ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikin.